Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 24. Ganin yanayin mamun har a sannan bata gamsu ba, amma ta bi umarninta suka fice da Raihana zuwa nasa ɗakin. Da iske Raihana ta fito mata da wata atamfa purple mai ratsin fari da baki. Ta kalle ta, Raihana ta murmusa. Ya akai? Da magana ne? Ko na sauya miki kayan? Guntun tsaki Humaira ta ja. Ke da yadda kika damu da wannan Fadil ɗin ma da ke kika aure shi. Raihana ta ji babu daɗi, jikinta kuma yayi sanyi. Tana tunanin Humaira ta fara sauya daga lamarin nata da na Fadil, sai ta ga abin ba haka bane. Allah ya huci zuciyarki tawan. Ta faɗi tana riƙo hannun Humaira. Sai ita ma ta ji ba daɗi. Shikenan, bari na watsa ruwa na sauya ko danki. Sosai Raihana ta ji daɗin kalamanta, ta yi dariya. To, daga haka ta fice ta bar Humaira da shiga ban ɗaki. Murja tana zaune a gaban mota hakimce, yayin da Hannatu da yarinyarta mai shekaru 3 da ta ci suna Husna suke a baya zaune. Inda Murja ta ji inda Hannatu za ta nufa, ta kafe akan sai ta bi ta. A farko Hannatun bata so ba, dan tana da labarin irin san da Murja ke yi wa Fadil daga bakin Kausar. Shi Fadil da yake bai ɗauki magana da muhimmanci ba, yasa bai ce mata komai a kai ba. A ƙarshe dai ganin yadda Anta Amarya ta nuna ta yi na'am da Murja ɗin ta raka su, sai ita ma ta ɓoye nata rashin yadda. Suka tafi tare ba tare da sanin Fadil ba. Ƙarfe 5 na yamma suka shiga gidan. Raihana ta tare su da fara'a ta zuwa ciki. Murja sai raba idanu take ta ga inda Humaira za ta ɓullo, kuma ta ga yadda ta sauya. Umita ma ta fito sun gaisa. Nan suka jajanta musu da addu'ar Allah ya kiyaye gaba. Bata amsa ba sai ta miƙe sakamakon idanunta da suka ciciko da ƙwalla ta nufi ɗaki. A duniyar ta yanzu babu abin da ta tsani ta tuna, kamar abin da ya faru da ita a hannun kidnappers ɗin nan. Gani take duk ranar da aka ɗaura mata aure da Sahabi, babu abin da zai hana shi gano komai. Abba ya niyyar sanar da shi, amma mami ta nuna kar a hakan. Ita kuma a karan kanta ta rasa ta inda za ta fara gaya mishi. Ga wata sabuwar ƙauna da yake nuna mata tun bayan fitowarsu, duk domin ya kwantar mata da hankali. Ganin da ta yi Humaira na ɗakin, ta yi saurin shafe fuskarta. Ta dube ta fuskarta a ɗan sake, duk da ba kamar can baya ba. Sun ƙaraso suna falo, ki je ku gaisa, mace mai kirki da ita. Humaira ta taɓe baki. To, shi ne kawai abin da ta iya cewa, daga haka ta sa kai ta fice. Bayan fitar ta Umita ta tura kai a filo, ta yi kuka mai isarta tana tausaya wa kanta. Wannan bakin ciki na keta mata alfarma da aka yi, ta kasa goge shi daga ƙirjinta. Ta dai san an goga mata bakin fentin da har abada ba za ta iya gogewa ba. Amsar da ta kasa ba kanta har yau shine, wane ne wanda ya sa aka yi kidnapping ɗinsu? Ba don kar asirinmu da na boss ɗinmu ya toni ba, da sai na nemi aurenki na killace ki, saboda kin haɗu ƙarshe. Ta tuna wannan ƙazamin zancen da ya fito daga bakin Wizi, a sai da yake kan gani ya raba ta da mutuncinta. Kenan dai akwai wanda ya sanya su yin wannan aika-aikar. Waye shi? Kuma a ina yake? Allah ne kaɗai masani. A ƙarshe dai ta yaki ce wannan tunanin ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Hannatu ta dubi Humaira har ta ƙaraso ta zauna tana mai ɗan murmushi. Murja ko kallon Humairan kawai take cikin tafarfasar zuciya tana mai kuma cin alwashin ganin bayanta. Babu wani abu da ya sauya daga kyawunta, wannan shi ya ƙara Murja baƙin ciki a ƙasa rai. Ta kawar da fuskarta tana amsa gaisuwa da Humaira ke yi mata a yatsine. Ita kuwa Humaira mamaki take na dama Murja ta san Fadil, amma sai ta bar wa cikinta bata tambaya ba. Hannatu ta saki jiki ta yi ta jan Humaira da hira, kasancewar da Raihana a falon sai ta sami ‘yar tayi. Dan dai Humaira bata saki jiki ba, har sai ga ta nan ta soma murmusawa haƙwaranta na bayyana. Raihana ta kawo masa abin motsa baki da kuma abinci. Wasu na ta makale wa Humaira tana mata hira iri-iri na yara. Ita ma ta dinga biye mata. Can dai Murja ta kasa jurewa, ko mami bata tsaya sun gaisa ba, ta amsa wayar ƙarya sannan ta duba Hannatu. Ni zan wuce, sai kun taho, ƙawata ta zo. Suka dube ta har Raihana da ta fahimci sauyin fuska daga Murja da irin harare-hararen da take wurga Humaira jifa-jifa. Shikenan, sai mun taho to. Ranta ya ƙara ɓaci. Wato dama so take ta tafi ɗin. Don haka ta ɗauki jakarta ko sallama bata tsaya ta yi da su ba ta fice a fusace. Ba jimawa kuwa da fitar ta mami ta fito cikin shirin fita, da ganin ta sauri take, kuma fuskarta ta nuna rashin nutsuwa. Hannatu ta gaida ta, ta amsa da ɗan sauri. Ganin haka Rihana da Humaira suka tarbi mamun da neman ba'asi. Guntun tsaki ta ja fuskar ta ɗauke da tsatsar damuwa. Wajen Taslim zan je, sun yi damba da wannan Fauziyar, shine fa jini ya ɓalle mata, amma sun wuce asibiti. Hankalinsu su ma ɗin ya tashi, suka nuna za su bi ta, amma furta ce masa a'a, su zauna. Gara su zauna da baƙuwarsu, Sannan ga Fituwa da ke hanyar zuwa, kada a bar gidan babu 'yan tarbata. Dole suka jajanta suka dawo ga Hannatu, aka ci gaba da hira. Ba ita ta bar gidan ba sai bayan magariba. Ta ko aje Humaira leda babba ta kayan kwalam da makulashe, sai ko turarurruka da ta yi mata tsarabar su. Far Humaira ta ki karɓa sai da ƙyar, sannan ta yi godiya. Lokacin ita ma Ummita ta fito falon, tare suka yi mata rakiya har gaban motar da suka zo cikinta. Ƙarfe 8 da mintoci sai ga Fituwa a gidan. Dan yamma ta sauka tana gidanta. Kasim ne ya kai musu girke-girken da aka yi musu. Ta shigo gidan gaba ɗaya jikinta a mugun sanyaye. Matasan samarin duka suna falo aka tarbe ta da murna. Su Humaira ma duk suna nan zaune, ana kallon fim ɗin Krish da ake haska a MBC Bollywood. Ganin yanayin yadda take amsa musu hira a sanyaye ya sa ya sar dubanta da kyau. Are you okay? Da ya murmushin yaƙe, kai ka ce ba Fituwa nan bace mai ɗora hotuna iri-iri da murna zuwa Dubai a TikTok. Yes, mamin bata dawo ba? Ta dawo, tana ɗaki. Faɗin Rehana. Ta kuwa nufi ɗakin. Banda gaisuwa su Humaira babu wani jimami da ta yi musu na abin da ya faru. Kamshin turarenta da ya cika falon ne ya sanya Ummi ta jin kanta na juyawa. Ta ji kamar hanjin cikinta na kaɗawa. Da sauri ta miƙe ta yi ɗakin su. Kafin ta ƙarasa shigewa ban ɗaki wani amai ya taho mata, wanda sai da ta amayar da duk abincin da ta ci a ranar. Ganin irin miƙewa da ta yasa Rihana da Humaira suka bi bayanta. Suka tsaya cak cike da fargaba mai tsanani, suna binta da kallo. Rihana ta ƙarasa cikin sauri bayan fitowar Ummita daga ban ɗaki ta riƙe ta. Lafiya? Me ke damunki? Ummita ta yamutsa fuska kaɗan. Ban sani ba, kawai dai na ji zuciyata tana tashi. Allah ya sawaƙe. Ki ɗan kwanta ko za ki ji daɗin jikinki. Faɗin Humaira cikin dauriya da ƙaryata zuciyarta, har da jan istighfari bisa saƙe-saƙen da ta jefa ta a ciki. Ummita kuwa ɗan murmusa ta yi. Kar ku damu, ƙalau nake. Na ga duk kun yi wani sukuku da ku. Cikin ƙoƙarin basarwa Rehana ta zauna gami da jan guntun tsaki. Ai dole. Ga Taslim can kwance a asibiti da ƙyar aka tsaye da jinin. Wai saboda kawai ta kama Fauziya na waya da tsohuwar budurwar Yaya Hamza, kuma ‘'yar uwarta. Tana ba ta labarin rayuwar ita Taslim ɗin da Yaya Hamza. Shi kenan fa daga cacar baki sai cibi ya zama ƙari. Ni ma mami na ji tana ba Anna labari. Yanzu dai maman Hamzan ta ki zuwa ko duba Taslim, ta ce wai kashe mata ‘ya ta soyi. Humaira dai bata ce uffan ba, domin tun dawowarsu ta ƙara jin Taslim ɗin ta fice mata a rai. Ta kuma ƙudurce banda gaisuwa ta musulunci, to fa babu abin da zai sa ta ci gaba da tura kai ba kwarjini gurin waɗannan mutanen da ba za su taɓa ƙaunarsu ba. Don ko kaɗan Taslim bata nuna farin cikin dawowarsu ba. Ita ko me zai sa ta ci gaba da shiga sabga wacce ba ta yin ta? Allah sarki, Allah ya kawo mata da sauƙi, cewar Ummita, sannan ita ma ta ja bakinta ta yi shiru. Yanayin da Fituwa ta shigarwa mami ne sa ta ɗago kai daga wayar da take amsa har da hawayenta. Cikin sauri ta sallame wayar ta miƙe. Fituwa bata kawo komai ba, ta ƙarasa da sauri ta rungume ta. Ta fashe da wani irin kuka mai tsima zuciya. Mami wacce ta ji ƙirjinta ya wani irin bugu da ƙarfi, ta ɗago kai da azama ta kalle ta har hannuwanta na rawa. Ke, menene ya faru ne? Ina Yakubun? Gaba ɗaya ta ruɗar da cikin mamun, wadda take jin har wata ‘'yar ƙara yake. Mami ƙarya yake min. Ashe matarsa tana gidansa cikin wata irin ƙasƙantacciyar rayuwa? To ke ina ruwanki da ita? Ke ba kanki kika sani ba? Yadda mamun ta yi furucin a zafafa ya sa Fituwa shiru tana kallonta da ɗan mamaki. Kamar dai ba mamun da ta saba karo da ita ba. Sai kuma ta tuno labarin 'yan matancin mamun da Anna ta basu. Mace ce da a tarihin soyayyarta ba ta taɓa kallon mai mata ba, balle ta ji zuciyarta za ta iya ɗaukar zaman kishi da ita. Har tana jinjina mamakin zaman da ta amince suka yi da Fatima ta kuma ƙaunace ta. A baya dai mami bata san kowa da komai ba, sai kanta da kuma nata. Wannan tunanin da Fituwa ta ne na tsohon tarihin mamin ya sanya ta sauke ajiyar zuciya, lokaci guda mamakinta na farko ya goge tas daga kwanyarta. Ni fa ba nan ce ƙarya da ta tada min hankali ba. Tun kafin mu da likita ya bayyana min ina da ciki bayan 'yan rashin lafiya. Amma sai na bar abin na ɓoye, ban sanar mishi ba, akan zan bashi labari mai daɗi. Sai yau da muka dawo ne nake sanar da shi, to kawai sai ya sauya fuska. Ya kuma rantse min shi bai aure ni don na haifar masa ba. Daga uwar gidansa kawai yake da kwaɗayin samun yara. To fa shine da faɗa ya kaure a tsakaninmu, ya ce na zubar. Ni kuma na ce ba zan zubar ba, tunda ba shege ba ne. Kawai mami sai ya ji hannuna ya kai ni ɓangaren uwar gidansa. Ne mamakin ganin ashe har yaransa takwas, har da budurwa da za ta yi sa'ar Rehana. Komai nata ya ci uwarsa a falon. Goyon ɗa take yi ma. A gabanta da yaran ya nuna min yaranta sun ishe shi, baya ƙauna haihuwa daga kowace mace. Ya kuma auro ni ne don ya ci duniyarsa. Ganin da ya wai ni ‘'yar rawa ce a TikTok, na kuma san ta kan rayuwa. Sai ya ɗauka zan san dabarun family planning kafin aure. Kawai sai ta fashe da kuka. Mami da zuciya ta hau wani tafarfasa take.
Ta ji kukan Fituwan kamar yana ƙara ta farfasa kwanyarta ne, da haka ta daka mata tsawa. Ya isa! Na ce miki ya ishe ni haka. Haba! Da wanne kuke son na ji? Da mummunan albishir ɗin da Babandi ya faɗa min, ko kuwa da hargitsinku? Ke ba za ki iya cin uban shege ba? Ba za ki iya yadda za ki yi ki ga kin fitar da ‘'yar iska daga gidan ba? Sha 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 kawai mara wayo. Tana kaiwa nan ta nemi bakin gado ta zauna, ƙirjinta na dukan tara tara, tana mai da numfashin gajiya. Fituwa kuwa sai ta ƙara yin mutuwar tsaye don mamaki. To mamun nan dai ta tabbata ita ce ainihin mamun can baya lokutan 'yan matancinta. Ita ce mamun da Anna ta yi mugun kewarta. Faɗa, zagi, kuma duk akan kishi? Yau mami dai da bakinta ta mata izinin ɗaukar kowane mugun mataki ne akan kishiya da mijinta. Fituwa ta juya cikin sassarfa tana kuka har lokacin ta fice zuwa ɗakin Anna. Mamun kuwa sai bayan da kwanyarta ta ɗan nutsu, tashin hankalin da ke ƙasa ranta ya ɗan lafa, sai ta soma tunano irin maganganun da ta faɗa Fituwa. Ta lamshe idanu ta jaguntun tsaki. Ta san yarinyar dole mamaki ya kashe ta, amma ita ta san irin azabtuwar da take yi ko kuma ta yi a shekarun baya da suka gushe. Ta tsani kishiya, tsana mafi munin gaske. Ciki har da Fatima, wani ɓangare na zuciyarta ya watso mata wannan tuni. A fili ta ɗaure fuska ta mau, idanuwan nan nata suka kaɗa tsabar masifa da kuma abin da ta tuna na daga rayuwar Fatima da Yusuf a baya. Har da Fatima, ta furta a zahiri. Can kuma ta miƙe ta shiga banɗaki ta wanke fuskarta. Sai bayan da ta dawo daidai ne sannan ta fito zuwa ɓangaren Abba, da iske shi zaune yana kallon labarai. Ita ma ta samu guri ta zauna cikin wani irin sanyin jiki. Abba ya maido da hankalinsa gare ta. Maryama, ya na ganki wani iri? Fituwa ba su dawo ba ne? Mami ta girgiza kai. Sun dawo, tana wajen Anna ma suna gaisawa. To ko jikin Taslim ɗin ne? Ni me ma ya faru ne da ita ta yi raunin? Ko kusa bata sanar da Abba gaskiyar abin da ya sa Tasnim kwanciya a asibiti ba. Ta sani muddin ya ji, to faɗa zai yi. Wannan ya sa ta gyara batun. Zamewa ta ta faɗa a banɗaki, amma dai da sauƙi tunda jinin ya tsaya. Jinjina kai Abba ya, Allah ya raba su lafiya, sai ta ƙara kula. Ta yi shiru tana kallon gefe guda ta kasa amsa mishi. Ya riƙo hannunta cike da kula, murya a tausashe ya ce, faɗa min, me ke damunki? Ƙasa ta da idanunta sai hawaye. Suka zubo akan hannun Abba da ya ɗora akan nata. Nan da nan ya ƙara shiga tashin hankali. Kin san bana son kuka ko? Taimaka ki faɗa min damuwarki Maryama. Zuciyata ba za ta ɗauki wani sabon tashin hankalin ba bayan wanda na fuskanta kwanan nan. Ta jinjina kai tana duban shi. Abban yara, tunanin yaran nan ya kasa barin zuciyata ta huta. Tun dawowarsu zan iya ce maka Ummita har yau ta ƙi dawowa cikin nutsuwarta. Yarinya mai fara'a da son jama'a mara hayaniya, ta koma wata iriya. Babu doguwar magana balle hira. Koyaushe zaman tunani da shiru. Wannan abu yana damuna matuƙa. Shi ma abban hakan da ta faɗa sai ya ƙara taso mishi da nasa damuwar. Haka ne Maryama, to a shawarce me kike tunanin za a yi? Mecece mafita? Mami ta numfasa. Mafita a samar mata abin da zai dawo mata da walwalata. Abin nufi, a madadin lokacin da aka sa na aurenta da Sahabi, me zai hana a yi mishi magana idan sun shirya kawai ya kawo lefe a sanya bikin nan da kamar sati 2? Ɗan jim Abba ya cikin hali na tunani. Sai kuma ya ce, kina tunanin idan an yi hakan ba a tauye ta ba kuma? Ba na jin yarinyar nan ta samu nutsuwa da za ta karɓi aure a yanzu. Kada ki manta fa, ke ta haddin fa aka yi da ƙarfi. A'a Maryama, mu dai yi haƙuri tunda abin da ya rage a cikin shekarar bai wuce watanni 5 ba. Ki jira mu ga abin da Allah zai yi a gaba. Ba haka ta zo ba sam, ba kuma ta taɓa tunanin abban zai watsa mata ƙasa a ido ba. Kai ta mance ma rabon da ta ba da shawara irin haka dangane da abin da ya shafi yaran ya musanta mata. Ganin sauyin da ke kan fuskarta ne sa Abba ya ƙara riƙo hannunta ya ɗan matsa. Ki yi haƙuri Maryama, ba fa watsa miki ƙasa ne a idanu ba akan lamarin yaranki. A'a, ki dai daure. Na sani da zafi ka dinga ganin ɗanka yana cikin yanayi mai firgitarwa. Amma a shawarce, me zai hana ta je bici ko sati 2 ta yi? Kin ga za ta samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Ɗaure fuska mami tai. Shikenan, ɗauke ta a yau ka kai ta, sai mai ji da ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Tunda ta ga gazawa ta a kula da Ummita. Na gode. Tana kaiwa nan ta zame hannunta cikin na Abba ta soma ƙoƙarin miƙewa tsaye. Ya yi saurin dakatar da ita. Haba Maryama, to ki yi haƙuri, na ji na yi laifi a kalamaina. Ba zan kai Ummita ba, face da izininki. Ki yi haƙuri, shikenan? Yanzu me kike tunanin za a yi don a sama mata nutsuwa? Ta sauke ajiyar zuciya. Tun da shawarar da na bayar ba ta yi ba, to na fi tunanin ka bayar da kuɗi mu je su uku ne musu ‘yar sayayya. Sai ita kuma Humairan da ka riga ka san matsalarta akan maza. Ganin wannan abu da ya afku ga Ummita ya ƙara sanyawa ta ƙara tsanan lamarinsu. Daidai da Fadil ɗin ma da muke murna ta so sakin jiki da shi suna ‘yar hira.
Yanzu ko muryarsa ba ta wani son ji. Tun wuri gara a yi mata maganinsa. Na kuma faɗa maka labarin wani mai magani. Idan har ka amince sai na kai ta a karɓo mu gani ko za a dace. Abba ya ƙura mami idanu. A duniya bai taɓa ganin matar da bata damu da nata ba sai na wasu. Ba ruwanta da damuwar yaranta sai abin ya ci tara. Matar da ita ke kwance a gadon asibiti, amma ba ta ko zancenta. Burinta ta samar da farin ciki ga yaran wasu. Ƙaunarta ta ƙara mamaye zuciyarsa. Ya riƙo hannunta ya sumbata, sannan ya saka mata murmushinsa da ya san yana daga cikin abin da yake ƙara dulmiyar da ita a cikin kogin sansa. Ita kuwa sai ta ɗan kau da kai tana murmushi. Ina ƙaunar ki Maryam. Allah ya miki albarka ya bar mu tare. Kin cike min gurbin mace huɗu a duniya. Babu abin da zan ce miki sai fatan alkhairi. Yadda kika ce hakan za a yi. Gobe ki shirya zan baku kuɗi. Ku fara da siyayya. Ko da zuwa jibi ne kuma sai ki kai ɗiyar taki wurin mai magani. Ina fatan hakan ya yi miki. Har lokacin tana murmushi ta gyaɗa mishi kai. Ya yi ranka ya daɗe. Fatan mu Allah ya maido wa yaran mu farin cikin su. Cikin jin daɗi Abba ya amsa da amin. Washe gari kuwa hakan aka yi, kamar ba maman da Taslim ‘yarta ke kwance a asibiti ba, kamar kuma ba wace ɗiyarta mace ta farko ba, Futuha, ta kawo mata ƙorafin tashin hankalin da take ciki. Daga fuskarta za ka fahimci kamar a duniya ba ta da wata abawai ita matsala ko kuma damuwa. Ta saki ranta suka zagaya Shoprite da su Humaira da Rihana. Umita ko sosai ta sake, kamar yadda mamin take buƙata. Su kansu sun ji daɗin yadda yanayinta ya sauya. A ɓangaren Umitan kuwa, ta tabbatar domin ta saki jiki ne yasa aka yi duk wannan shirin. Hakan yasa bata watsa mamin ƙasa a ida ba. Ta daure ta yakice damuwarta ta saki jiki. A ɓangare guda kuma shi ma Sahabi na nashi iyakar ƙoƙarin ganin ya faranta ran abar ƙaunarsa. Wannan ma ya yi tasiri ƙwarai a zuciyarta, amma har lokacin wannan baƙar rana ta ƙi ɓacewa a tunaninta da mafarkanta. Su ne har gidan Hajiya Lubuna. Sun ɗan jima tare da yaranta a ƙasa, inda mami ta haye sama kafin daga bisani ta sako suka wuce. Mami, ba za mu leƙa Anti Taslim ba? Cewar Raihana. Mamin ta yi shiru, ganin haka sai Ummita ta sa baki. Mami, dan Allah mu je mu duba ta. Humaira kuwa ufan bata ce ba, asali ma kallon shuke-shuken da ke farfajiyar gidan Hajiya Lubuna kawai take. Shikenan, mu je. Yarinya ce ta ban takaici. Kina da ciki dan sakarci ki tsaya wani faɗa akan kishin banza da wofi? Su dai babu abin da suka ce. Humaira ta buɗe bayan mota ƙarama ƙira Kiya da Abba ya siya ta shiga. Mami ta ɗan bita da kallo sai kuma ta murmusa bata ce uffan ba. Ta duba Hajiya Lubuna, shikenan Hajjaju, sai mun yi waya. Yar dariya Hajiya Lubuna ta yi, to Hajiya mamin yara, a gaida Taslim ɗin, ki ce mata ta sha kurminta zan zo. Ai shikenan, za ta ji. Daga haka suka yi sallama. Malamin ya yi shiru yana duban ƙasa, can kuma ya ɗago ya kalli Murja ya girgiza kai. Abin da kike so ba zai taɓa kasancewa ba. Wani malolan baƙin ciki ya turnuƙe zuciyarta, da kyar ta haɗi miyo mai ɗaci, ta ce a yanzu kake nufi ko har gaba? Kenan Humaira ba za ta kasu ba? Malamin ya yi dariya, wane mutum in ji mutuwar? Ai Hajiya Murja babu wanda ba zai mutu ba. Kuma ni da na isa na duba mutuwar wani, ai da na zan fara duba. Abin nufi kina son ta mutu kar ta auri Fadil ɗin ko? To hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ji ta wani abu mai nauyi ya tsaya mata a ƙahon zuci. Malamin ya zuba mata idanu. Da ya lura bata sadu da ba, sai ya sauya zancen. Amma fa idan kina so za a iya nakasta rayuwarta. Za mu iya nakasta ta gaba ɗayanta, amma da sharaɗi. Matuƙar aikin bai ci ba zai dawo kanki. Kin amince? Ba tare da dogon tunani ba ta amsa, eh, na amince. Murja, ko za ki yi shawara? Ranta ya ɓaci sosai. Wancan karan haka ka ce min, wannan karan ma kana nema ka toye ni da faɗin haka ko? To yanzu babu shawarar da zan yi. Ga kuɗi na, ka yi duk abin da ya kamata. Ta buɗe jaka ta ciro bandir na 1000 ta dire mishi. Ya murmushi, shi kenan ni na aikin, sauran ke zaki da kanki. Dole kina buƙatar zuwa inda ita yarinya take, ki je ki dawo nan da kwanaki 3. Murja ta ji kwanakin kamar watanni a gurinta. Tana jin zuciyarta za ta iya bugawa ne a yadda Fadil yake rawa kafa akan Humaira. Kullum ya zauna da Hannatu a falon anti, to fa hirarta ne kawai. Babu wani aiki da zaka min akan Fadil? Aiki kai. Ga wannan layar, ki tabbatar kin saka a ƙarƙashin katifarsa. Muddin ya kwana ya tashi, ki ɗauke ki binne. Wannan ƙwallon kuma ki zizara, ki tabbatar kun ido huɗu da shi. Da ya murmushi, duk da cewa ta yi abubuwa da dama, amma ba ta yi nasara akan Fadil ɗin ba. Amma hakan ba zai sa ta karaya ba. Ta karɓa ta sa a jaka, ta mishi sallama ta tafi zuciyar ta ƙal. Misalin ƙarfe 7 da mintoci ne, Fadil na zaune a falon Alhaji tare da Hannatu da Alhajin. Wannan damar Murja ta yi amfani da shi wajen ƙoƙarin ganin ta ƙaddamar da shirinta.
Sai da ta fakaici idanun su Khadija da Abdulmalik, wanda suke kallo, ta nufi ɓangaren Fadil. Sai dai ta yi mugun mamakin jinsa a garkama da mukulli. Ta ciji laɓa don takaici kamar ta haɗi zuciya ta mutu. Sai kuma ta tuno duk abinsa dai ai da safe yana barin mukulli a ɗakin ya fice don a yi mishi gyara. Wannan ya sa ta yi murmushin mugunta ta juya tana mai ƙara cin alwashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Abokan hira, kuna tunanin abin da nake tunani akan Umita kuwa? To, Allah dai ya sa ba abin da muke tunani ba ne. Lallai wannan Murja, an gaishe ki da yunƙuri da kuma ƙoƙari. Shin ko haka ki za ta cimma ruwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.